Rawasiya, kafaffun duwatsu, turaku kenan, min fawqiha, a samanta. Wa baraka fiha, ya sanya albarka akan kasa. Wa qaddara fiha aqwataha, ya qadarta abin da mutane za su iya ci na rayuwa a cikinta. Fi arba'ati ayyamin, wanda wannan da abin da ya gabata na kwana 2, a cikin kwana 4 aka yi wannan. Sawa'an lissa'ilin, wannan daidai ne game da amsa ga wanda ya tambaya. Saboda haka wannan shine a taƙaice abin da za a iya karkare magana akan wannan hadisi da waɗannan ayoyi, wanda la shakka ya ci mana lokaci. Da fatan dai an iya riƙe wani abu, an iya fahimtan wani abu, an iya wato sanin maganganu kaɗan daga cikin abin da malamai suke tattaunawa da yadda suke tattaunawa, ba saci faɗi ba, ba don wane ya faɗa zan saba masa ba. Kowa ya yi magana ne daidai abin da ya bayyana masa na dalili. Ana fahimta? To da wannan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, sai kuma insha Allah ta'ala za mu ɗora daga ayoyin da wato za mu ci gaba, aya ta 30. Ina littafin nawa? Wato za mu ɗora daga aya wato na 30, bayan tanadin da Allah ya gama yi na halittan kasa da abin da ke cikinta da sama da abin da ke ciki. To sai yana son ya ce mana dan me yayi wannan. Sai mu ci gaba, bari mu saurari mai karatu ya karanta mana kaɗan daga cikin waɗannan ayoyi. Falyatafaddal mashkuran ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء، فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyi, wato daga aya ta 30 zuwa 34 da muka saurara, ya ɗauko wato Bayani, wani unwani, wani maudu'i, wa in kana yana da alaƙa da abin da ya gabata na nuna tabbatarwa Allah subhanahu wa ta'ala cancantan bauta shi kaɗai da kore bauta wa dukkan wani abu koma bayan Allah, wanda waɗannan abubuwan da za a bauta mawa koma bayan Allah ba sa iya waɗannan abubuwan da wato Allah ya yi. To bayan ya ambaci halittan sama da ƙasa, kamar ya ce, to waɗannan abubuwan da na halitta, ga wanda na halitta masa su don ya more su, ya amfanu da su, shi kuma ya samu dama na bauta mani, na shagaltuwa da bauta mani. Saboda haka sai ya ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ika, kamar yadda muka saba mukan yi bayani a taƙaice akan waɗannan ayoyi kafin mu bi tafsirin da muke amfani da shi, mu ji kuma shi malam me ya ce. Saboda haka ana cewa annabin Allah, wa idh, ka tuna lokacin da qala rabbuka lil mala'ikati, da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, wanda an san mala'iku halittu ne da Allah ya halitta su da haske, kamar yadda ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa Allah ya halicci mala'iku ne daga haske, ko mala'iku bayin Allah ne wanda ba sa saɓa wa Allah, suna yin abin da Allah ya umurce su, bal ma ba sa yin wani abu gaba gaɗi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. Ba sa rigayan Allah wajen magana ko jayayya. Su ɗin nan sukan yi wato aikata umarnin da Allah ya ba su. Saboda haka mala'iku la ya'suna Allah, ba sa saba wa Allah. To ka tuna duk da wannan, Allah bayan ya yi wannan halittun shi kaɗai, da ya zo don ya nuna martaba irin na Adam, sai ya nemi shawara. Duk da Allah ta'ala yakan iya yin abu ba tare da ya nemi shawaran kowa ba, saboda shi ne masani wanda baya kuskure, baya mantuwa, baya yin abu ba a bisa hikima ba. Amma don ya nuna wa bayinsa duk wani martaba da shugabancin da kake da shi, to fa kar ka yi abu gaba gaɗi, ka yi amfani ka ba da shawara, ko da kana hango abin akwai maslaha a ciki, to ka shawarci wanda suke tare da kai, ka ba su dama su faɗi ra'ayinsu, su ma su kasance za su faɗa maka ra'ayin da ya dace. Kar su zama na kaman wato fadawan wato wannan sarauniyar Saba'a, lokacin da Annabi Sulaiman ya aika mata da wasiƙa, ta yi amfani da hankali ta nemi shawararsu cewa, to me za ku umurce ni na yi? Kawai su don su birge suna ganin kawai su ɗin nan ai daidai suke, ko da rijiya ta ce su faɗa za su je su faɗa, mu majiya ƙarfi ne, kawai ki faɗi abin da kike so za mu yi. To wannan kuskure ne. A nan la shakka akwai darasi inda Allah, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan halitta wani abin mayewa wato a bayan kasa. Ku ji, wannan shine abin da nake son na yi. Mulki, tunda akwai me, in gwamna ne yana da me, kwamishinoni da cabinet ɗinsa, su ne kwamishinoni, akwai majalisa, shugaban kasa yana da ministoci. Kenan in ya tashi yin abu, to ya shawarce su, kaskantacce. Wannan ƙa'ida ce a rayuwa. Saboda haka Allah ta'ala da ya halicci Adam, ya halicce shi a cikin aljanna cikin ni'ima, ragadan, Duk inda duk abin da kuke so na marmari gashi nan aljanna. To wannan kuma yana gwada maka in ka taɓa ɗanɗanan shugabanci ka sauka, to ka zama mai ɗa'a da biyayya, ba mai ɓarna ba. Dan ba halicce ka don ka yi mulki kaɗai ba. Duk mulkin da za ka yi akwai lokacin da zai ƙare. Duk daɗin da kake ji akwai lokacin da zai ne. Akwai daɗi ne wanda ake son ka yi masa tanadi da ba zai ƙare ba. Amma duk ɗan adam wani daɗin da zai ji akwai ƙarshensa. Sau da kai ke ce ka tuna lokacin da Allah ya ce, Ubangijinka ya ce mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya mai mewa a bayan kasa. Kenan Adam da aka halicce shi aljanna, asali ba can ne gurin zamansa ba. Inda muke nan dama an halicce shi don mu zauna a nan ne. Shi yasa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi Musa ya ce wa Adam, kai ne ka jefa mu a cikin wahala, Adam babanmu, kai ka jefa mu a cikin wannan matsala. Ka tashi an cire subsidy, ka tashi dala ta tashi, ka tashi duk wannan wahala, yau sai a ce wane ne shugaban kasa, shi ya jefa mu a cikin wannan matsala. To Annabi Musa ya samu Adam alaihi salam ce, kai ka jefa mu a cikin matsala, kai sababi aka zubo mu a nan kasa. Da duk muna cikin aljanna ba mu sha wannan wahala da muke sha ba. Ce haba Annabi Musa, kai baka karanta ba Allah ya maka wahayi, ya faɗa maka cewa ni ɗin nan kafin a halicce ni da shekara 40 a kasa zan rayu? Allah ya halicce ni asali zan rayu a bayan kasa ne, ba aljanna ba. Fa hajja Adamu Musa. A nan Adam ya ci galaba akan Annabi Musa. Annabi Musa ce haka ne, tabbas haka abin yake. Kenan ba a halicci Adam don mu zauna aljanna ba. To haka kai gidanku, karka ɗauka tun da ku kuna shugabanci ka tashi ko kuna da kuɗi, karka ce to mu dama an yi mu ne don mu more, don mu zama masu kuɗi, kai ma an yi ka talaka ne har abada. Baka da wannan lamunin. Saboda haka Allah ya shawarci mala'iku, wanda wannan asali kamar yadda na faɗa haka shugabanci na gari yake. Allah ta'ala mabuwayi ne, ba abin da ke fin ƙarfin Allah, wa baya yin abin da ba daidai ba. Amma ya yi me? Ya nemi shawaran mala'iku. To wanda kuma gaskiya, in dai shugabanci na gaskiya da gaskiya ne, ku kuma ku faɗa masa gaskiya abin da ku kuka sani. Sai suka ce, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah, zaka halitta wani mai mayewa a bayan kasa wanda zai ci gaba da barna a bayan kasan, wa yasfiku dima'a, ya zubar da jini? Wanda sun yi amfani da wannan magana bisa abin da suka gani ne ga halittun da za suke nan kafin a zo a sanya Adam, tunda an ce khalafa, wani mai mayewa ne. Kenan asalin gudanar da duniya nawa? Na Allah ne. Ya wakilta Adam da ‘ya'yansa su gudanar da waɗannan halittun da Allah ya halitta a bisa wa? A bisa dokan wa? Constitution ɗin waye zai ba da shi? Kai ne mutum ya ƙera waya, amma ka je ka ce wani can wanda bai san kan waya ba shine zai me? Zai faɗa maka yadda za ka yi tasarrufi da waya. Motanka ya lalace, ka ɗauke ta ka kai ta wajen mai tuyan kosai, ka ce don Allah ki duba man ko ka duba man motan nan mai matsalarta. Ka yi daidai? Ka kai ta inda ya dace? To haka kake wallahi, ka je kana ba wa haƙƙin Allah, ko ka je kana wani abin da Allah ɗin nan da ya halicce ka, ya halitta maka komai, ya baka kuma tsarin da ya kamata ka bi ka rayu. In kai shugaba ne, tsarin kawai za ka ɗauka ka implementation, baya bukatan sai ka zauna ka yi naka tsarin yadda za ka gudanar. Saboda haka su mala'iku sun faɗi gaskiya, sun yi amfani da ƙiyasi, wanda wannan asali yana cikin dalilai da ake kafawa wajen tabbatar da ƙiyasi. Kar mu sake Zaɓen kaza don me? Ce to fa, kaga yanzu da wani da yake wancan mulkin da ya wuce yana ɗanɗanawa, ya ce maka, "To yanzu me kuke ciki? Ba mun faɗa muku ba?" To wace maka da wancan ne aka zaɓa ba haka za a yi ba. Saboda haka kenan su akan wannan suka ce to halittun da suke nan fa, an ce saboda ɓarna da suke, Allah yakan turo mala'iku ne su zo su yake su, aljanu ɗin da suke nan. Kaga wanda wannan asalin adawa da su waye ne suke nan kafin Adam? Aljanu, Iblisa ne da zuriyarsa, su suke rayuwa suke fantamawa. Kaga wanda yake mulki ka ce za ka ƙwace masa mulki, to sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ko ka ƙwace mulkin, adawan nan sai ta ci gaba. Shi yasa Iblisu ya rantse wa Allah, in dai ka bar ni a raye fa, to ni ko Adam da zuriyarsa ko sai na ga yadda na yi na lalata masu rayuwarsu, lalata masu wannan aljanna ɗin, ba zan ƙyale su su koma gare ta cikin sauƙi ba. Ana fahimta? Saboda haka mala'iku sun lura waɗannan da za su kenan sun yi ɓarna, sun zubar da jini, dukkan wani nau'i na saɓon Allah suna aikatawa. To me zai sa Allah ya sake wata halitta? To a iya saninsu su suka faɗa. Wanda wannan kuma zai iya yiwuwa shugaba yana son ya yi wani abu wanda zai iya hango maslahan abin sama da waɗanda suke tare da shi, wanda maslahar ta fi mafsadar, saboda akwai abin da ake ce mafsada da maslaha. To duk lokacin da maslaha ta fi mafsada, akwai mafsada akwai ɓarna, amma abin da yake nan na maslaha ya fi ɓarnar, to sai a gabatar da maslaha akan ɓarnar. To a nan su sun hango cewa waɗannan da suke nan sun yi ɓarna, bai kamata a sake waɗansu halittu su ci gaba ba. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kuma wannan ke gwada cewa wanda za su yi ɓarna a bayan kasa, ɓarnan da ya fi muni a bayan kasa shine zubar da jini, kisa. Shi yasa daga cikin malamai irin su Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Umar suna ganin wanda ya kashe mumini da gangan ba za a karɓi tubansa ba, ko da ya tuba. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Duk mutumin da ya kashe mumini da gangan, kawai ka kama mutum mumini ka ce a baka kuɗi, in ba haka ba za ka yanka shi, ka kwantar da shi kamar rago ka yanka shi. Kai, ya tabbata a Sunan na Imam Tirmidhi, hadisi Abi Hurairah da Abi Sa'id, wanda ya zo hadisi Abdullah ibn Amr, hadisi Abdullah ibn Amr cewa duniya gaba ɗaya ta gushe, a kauda duniya gaba ɗaya ya fi sauƙi a gurin Allah akan a zubar da jinin mumini guda ɗaya. Jinin mumini ya fi duniya gaba ɗayanta tsada. A hadisin Abi Sa'id da Abi Huraira, annabin Allah ya ce da mutanen duniya za su taru akan zubar da jinin mumini guda ɗaya, da dukkansu Allah sai ya cusa su a cikin wuta. Shine mala'iku suka ga cewa ɓarna bayan ɓarna, ɓarnan zubar da jini ya fi komai. Amma annabin Allah ya faɗa mana zamani zai zo kamar yadda ya tabbata a Sahihul Bukhari, ko a Sahihul Muslim, afwan, a Sahihul Muslim, hadisin Abi Hurairah, zai zo a tambayi wanda aka kashe shi, me kai aka kashe ka? Zai ce wallahi ban sani ba. A tambayi wanda ya kisa, me yayi maka ka kashe shi? Zai ce wallahi bai sani ba. Yaushe za a ce muna da ɗan sara suka a cikin al'ummar musulmi? Ka riƙe wuƙa ba don komai ba, don ka kashe ɗan uwanka. Saboda mala'iku suka ce wa Allah, ta yaya za ka saka mutane masu maka ɓarna, saɓa maka, Suna kisa, suna zubar da jini. Man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Alhali mu da ka halicce mu ba ma saba maka Allah, me zai sa ba za ka bari ba mu yi tazarce kawai? Asa akwai gwamnati in ta kyau, ai za a so ta yi zarce. Su fa ba wai saboda kuɗin da suke samu ba. Ku ji dalilin da suke son tazarce. Kar wani ya ce to ai mala'iku ma sun ce a bar su su yi tazarce. A'a, suka ce me? Wa nahnu, alhali mu mala'iku, nusabbihu, ko muna yin maka tasbihi, muna yin tasbihi ta hanyar wato gode maka da abin da kai mana. Lalle mala'iku suna yin tasbihi kamar yadda ya tabbata a Sahihu Muslim. An tambayi manzon Allah, hadisin Abi Dharrin, wani magana ne yafi? Shine annabin Allah ya ce babu maganan da yafi sama da wanda Allah ya zaɓan wa mala'iku, subhanallahi wa bihamdi. Wannan shine tasbihin mala'iku, subhanallahi wa bihamdi, wanda ya zo a cikin Sunanul Baihaqi, hadisin Abdurrahman bin Qurtin, yake cewa annabin Allah lokacin da aka yi Isra'i da shi ya ji sautin mala'iku suna tasbihi. A sunan rabbiya al-aliyul a'la yana cikin tasbihin da mala'iku suke yi. Suka za su saba wa Allah, mala'iku kawai sun isa, wanda ya tabbata a Sunanul Tirmidhi, hadisin Abi Dharr, lokacin da kai Isra'i da annabin Allah, yace babu, yana ma zaune ne cikin sahabbansa a majalisi, sai suka ji sama ta yi ƙara, kuma ta cancanci ta yi ƙara, saboda babu guri a sama kamu ɗaya face akwai mala'ikan da yake wa Allah sujada ko tasbihi ko ruku'i. Wanda lokacin da kai Isra'i da annabin Allah da Mi'raji, mun gani ya je Baitul Izza, wanda wannan masallaci kowane lokaci mala'iku 70,000 suke sallah a ciki, in sun fita ba sa samun dama su sake dawowa har tashin alkiyama. Wata wato abin nan ɗin ne za ta sake shigowa. Saboda mala'iku suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, muna sarkake ka, muna ɗaukaka ka. Saboda haka kaga shugaba ya nemi shawaran cabinet ɗinsa, ga abin da nake son na yi, ina son in yi aiki kaza, me kuke gani? Su faɗa masa bisa amana, ranka ya daɗe, muna ganin abu kaza shi ya fi. Shi kuma akwai abin da yake hangowa. Su kar su faɗi abin kawai saboda suna hango cewa akwai wani allowance ɗinsu da za a yanke musu. A'a, sun faɗi dalili, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah sai ya ce musu me? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ni fa da na baku wannan shawara na san abin da baku sani ba, nakan hango abin da baku hango shi ba, amma wannan baya sawa kawai na aiwatar da abu ba tare da na shawarce ku ba. A'a, saboda haka haka annabin Allah yakan yi. Wani lokaci yakan yi wani aiki kawai ya raba abu, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Sa'ad, an kawo masa abin rabo irin na azumin nan, wanda ban sani ba ana yi ko ba a yi, a ce ana rabo na azumi, aka zo ana rabo, aka da aka zo wajen Alhaji Abdulsamad, kai kwanan nan ka dawo daga umra, saboda haka Abdulsamad baka ciki. Aka raba can da Fawazu ya gaba ba Abdulsamad ba, sai ya taso ya ce chairman na masallaci, aka rama kallawa, ya aka yi ba a ba Abdulsamad ba? Ina ganin Abdulsamad ya fi su cancanta saboda mutumin kirki ne, mumini ne. Chairman ya ce a'a, ka tsaye da shi musulmi mana, kawai ka ce musulmi ne. Can aka ci gaba da rabo, aka sake tsallaka shi. Wannan bai haƙura ba, yana ganin ya cancanta, ya kamata a bashi. Aka gama rabo har sau uku, zagaye uku, ba a bashi ba.
Shi kuma wannan bai haƙura ba, duk lokacin da aka yi rabo ba a ba wane ba, sai ya tashi ya ce, "Annabin Allah, ya baka ba wane ba?" Ƙarshe annabin Allah ya jawo shi ya ce, "Kai, abin yaƙi ne?" Ce, "To ka ji, nakan ba wanda nake ba su, na ƙyale wanda nake ƙyale shi, wanda na ƙyalen ya fi soyuwa a gurina sama da wanda na ba su, saboda shi wannan bai da ƙorafi, bai da kwaɗayi, ba ya yi ni ne saboda in ba shi matsayi ba. Allah ya sanya wadata a zuciyarsa, ba zai taɓa zagi na ko ya ci mutunci na saboda ban ba shi ba." Wanda a nan Alhafiz Ibn Hajar yake cewa shugaba yakan yi yin abu don abin da ya hango na maslaha, ko da wanda yake shugabanci ba su fahimta ba, amma yana da kyau lokacin da ƙorafi ya taso ya yi musu bayanin dalilin da ya sa ya yi haka. Mun sha wannan bayani. Saboda ka Allah Ta'ala ya ji ya ba su shawara, kuma sun faɗa masa abin da su suke gani, sai ya nuna masu cewa fa shi ɗin nan fa wanda yake son yayi wannan ya san abin da su ba su sani ba. Saboda ya tabbatar masu da wannan halittan da ya yi, don ya tabbatar masu da cewa wannan halitta ne na musamman, wa allama Adama al-asma'a kullaha, sai ya sanar da Adamu sunaye gaba ɗaya, komai da komai ya sanar da shi, sunan kaza, sunan kaza, sunan kaza. Shi Allah wanda shi ke sanar da mala'ikun su kansu asma'a kullaha, thumma aradahum ala almala'ikati. Bayan ya sanar da Adam, tunda dama shi Allah shi ke sanarwa, bai sanar da mala'iku ba saboda sun nuna cewa suna da wani ilimi akan wancan, don ya nuna masa zai hango maslahan da ba su hango ba, wanda tafi mafsadan da su suke hangowa. Sai ya ɗauko sunayen nan ya ce, "To ga jarabawa, in kun ba da amsa to zan iya fasa abin da nake son na yi." Ya bijirar da waɗannan sunayen da ya sanar da Adam alaihi salam, sai ce, "Ku gaya mani sunayen waɗannan abubuwa." Qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Ku bani labari, ku faɗa mani sunayen waɗannan ababai, in dai da'awan da kuke yi cewa zan sanya mai ɓarna a bayan kasa, mai zubar da jini, wannan da'awan ku masu gaskiya ne, to ga waɗannan sunaye ina son ku bani, ku faɗa mani su. Qalu, kaga kaskantar da kai, ba don kuna kare shi, kuna tare da shi, ya faɗa maku wannan kuma ku nuna masa kuma ku ne ba. A qalu subhanak, suka ce, "Sarki ya tabbata gare ka ya Allah. La ilma lana, wallahi ba mu da ilimi namu na kanmu. Mu ɗin waye mu? Mu ba kowa ba ne, kai ne ka yi mu, kai ne mai mu, ba mu da wani abu sai abin da ka yi mana. La ilma lana, ba mu da wani ilimi, illa ma 'allamtana, sai abin da ka koya mana." Wanda kenan duk wanda ya koya maka abu yana da falala a kanka. Ana fahimta? Kenan duk abin da za ka yi, ka ba da shawara. In an baka shawara, idan akwai abin da ka hango ya fi wannan, ka gaya musu cewa to ga dalilin da ya sa. Mala'iku suka mika wuya ga Allah, suka ce, "Subhanak, sarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, ba mu da wani ilimi mu namu na kashin kanmu, illa ma 'allamtana, sai fa abin da ka karantar da mu. Innaka, saboda lallai kai, antal alimul hakim, kai ne masani mai hikima." Waɗannan ba sa haɗuwa ga mutum. Duk inda sunayen Allah biyu suka haɗu, sai sun ba da ma'ana sama da guda ɗayansa, wanda da wahala ka samu ɗan adam yana da wannan. Za ka iya samun mutum alim, masani, amma laisa hakim, bai da daman hukunci na aiwatar da ilimin nasa yadda ya kamata. Yana da ilimi amma babu hukunci a hannunsa, ko kuma shugaba ne mai hukunci amma bai da ilimi. Amma Allah cewa alimun ne, Alhakim baya yin abin da babu hikima a ciki. Shi yasa aka ce idan aka yi abu, Allah ya ce ka yi abu, baka gane me hikimarsa ba, to ka yadda wanda ya ce ka yi ɗin nan baya faɗan abu ko ya hukunta abu ko ya shar'anta abu wanda babu hikima a ciki. Ka yadda kawai ka sallama, ka gane hikimar ko baka gane ba, ai alimun hakimun ne yayi. Saboda haka za mu dakata a nan, lura da cewa lokaci ya cin mana, kuma lokaci ne da ake bukatan bacci da ibada, bacci kaɗan, ibada da yawa. Za mu dakata a nan a wajen bayani akan waɗannan ayoyi. In Allah ya kai mu gobe, za mu ɗora a kan sauran bayanin waɗannan ayoyi kafin mu zo kuma mu karanta tafsirin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.